أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraronmu a wannan gidan namu mai albarka, Mai Nasara Alfalaki wal Asrar One TV. Muna yi wa kowa barka da wannan rana na ranar Juma'a mai albarka. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin alkhairai wanda suke tare da wannan ranar, ya Allah Ubangiji ka sada mu da su. Kuma muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin sharri wanda suke tare da wannan ranar, ya Allah ka kare mu daga gare su. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Don girman Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraron mu, abun da muka zo maku da shi a wannan safiya na yau Juma'a shine sirrin samun nasara akan kowace buƙata da yardan Allah. Idan ya kasance kana da wani buƙata, komai girman buƙatar, idan kana da buƙata a wajen Allah kuma abun ya ki samuwa, insha Allah Tabaraka wa ta'ala ka yi ƙoƙari ka aiwatar da wannan sirri mai albarka. Insha Allah za ka samu nasara akan bukatarka da yardan Allah a cikin gaggawa ba tare da wani ɓata lokaci ba. Amma ba tare da ɓata wani lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, dan Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing, domin wannan sharing yana da matuƙar muhimmanci don mutane da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Kuma za a iya ajiye mana tambayoyinku a kan comment section namu da yardan Allah. Yadda wannan sirri mai albarkan yake shine kamar haka. A farko dai ana samun farin takarda, farin takarda mara zane, farin takarda wanda ba shi da zane ko ɗaya. Farsul shi ake nemowa. Idan aka samu wannan farin takarda, sai a samu tawadda, sannan sai a rubuta wannan aya. Kafa uku ake rubutawa a cikin wannan farin takarda. Wannan ayan shine kamar yadda kuke ganin tanin nan, haka za a rubuta: Bismillahir Rahmanir Rahim. Wallahu galibu ala amrihi walakin aktsaran nas la ya'lamun. Shine ake rubutawa kafa uku. Kuma za a buɗe wannan minjaye kuma da wannan haƙuri duk za a buɗa su. Idan aka buɗa su, sai a rubuta niyyarka, bukatarka, abin da kake biɗa a wajen Allah, abin da kake da buƙata a wajen Allah, sai ka rubuta a cikin wannan minjaye da aka buɗe kuma da wannan haƙuri. In dai kuɗi kake so, ka sa kuɗi a ciki. In dai aure kake so, ka sa. In dai namiji kana buƙata ka yi aure, sai ka sa almar'atu, inda kake so ka aura, ka sa a ciki. Kowace irin buƙata ce. In dai kana neman aiki a wani waje ne, ka rubuta a ciki. Insha Allah buƙatar ka zai biya. Idan aka rubuta wannan wallahu galibu ala amrihi, aka buɗe wannan minjaye kuma da wannan haƙuri, sai a sa niyya, buƙatar ka, ka rubuta a ciki. Bayan haka sai ka nade shi laya, ka nade shi laya da farin zare. Wannan layan da ka nade shi, zaka nade shi laya ƙarami na, zaka nade shi laya ne ƙarami. Idan ka nade shi laya, wannan layar sai ka ɗaura shi a kan carbi, ko carbi mai 100, ko carbi kowace, ko 200, kowane irin abin nan. Ka ɗaura shi a kan carbin da zaka yi addu'a da shi, inda zaka yi kirge. Na'am, idan ka ɗaura shi, wannan aikin ana yin shi ne da daddare. Da daddare za ka iya tashi ƙarfe 12 ko ƙarfe 1 ko ƙarfe 2 ko ƙarfe 3. Za ka yi nafila raka biyu. Bayan ka yi alwala kenan, sai ka yi nafila raka biyu. Bayan sallama, za ka iya karanta a raka ta farko, za ka iya karanta Fatiha ɗaya, alam nashra kafa ɗaya. Raka ta biyu za ka iya karanta Fatiha da izaja kafa ɗaya. Bayan in ka yi sallama, zai ka yi miftahul amal, wato istighfari kafa 100, a salati annabi kafa 100, la ilaha illallah kafa 100. Sannan sai ka fara yin.
Afwa, za ka shafa turaren farin miski. Akwai wani turaren farin miski, fari ne za a gan shi haka. Almiski ne amma fari, shine ake shafawa. Za ka shafa a carbi kuma kai ma za ka shafa wa jikinka. Sannan sai ka fara yin wuridin wallahu galibu ala amrihi, iya nan za ka tsaya. Ka san a cikin rubutu shine za a rubuta wallahu galibu ala amrihi walakin aksar nas la ya'lamuna, wajen rubutu kenan. Amma idan ka tashi yin wuridi, wallahu galibu ala amrihi, wallahu galibu ala amrihi, iya nan za ka tsaya. Ana yin kafa 777, 777. Amma a kowace kan 100, idan ka yi 100 sai ka sake faɗi bukatarka. Idan ka yi 100 sai ka sake faɗi bukatarka har sai ka haɗa 777. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, idan ana yin wannan addu'ar, ana yin wannan addu'ar ko ka yi a sati ɗaya, ko ka yi a sati biyu, ko ka yi a sati uku. Insha Allah idan ka zaɓi sati uku kafin wannan ranar ya cika, insha Allah bukatar ka zai biya da yardan Allah. Amma idan ka gama sai ka samu abu mai zafi, ko kosai mai zafi, ko waina mai zafi, ko fanke ya kasance mai zafi, sai ka yi sadaka da shi. Insha Allah bukatar ka zai biya da yardan Allah. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. Ana muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, za a iya tuntuɓar mu a kan namba wayan mu, shine yake nan kasa, hannun hagu, ko a tuntuɓe mu a kan WhatsApp number mu, shine yake hannun dama a kasa, don neman ƙarin bayani, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing, domin wannan sharing yana da matuƙar muhimmanci saboda mutane da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya samu dace, Allah Ubangiji ya biya mana bukatunmu na alkhairi da baki ɗaya, dan girman Alqur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.